A cikin surar da ta gabata, ko kuma a cikin ayar da ta gabata a cikin wannan sura ta Baqara, a aya ta 179, sai kuma Allah ta'ala ya ambata mana wasiya a cikin dukiya da kuma hukunce-hukuncenta, saboda wannan ita dukiya ɗin idan bata zama ta shiga kan tsari gurin wasiya ɗin ba, to za ka ga nizami na al'umma ba zai samu hawa kan tsari ba. Sai Allah subhanahu wataala a aya ta 180 ya ce kutuba alaikum iza hadara ahadakumul maut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. A cikin waɗannan ayoyin Allah subhanahu wataala yake faɗa muminai, ya ce kutiba alaikum ay furida alaikum, an faralanta akan ku ku muminai, idza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta halarto wa ɗaya daga cikin ku, ma'ana sababan mutuwa kamar rashin lafiya wanda yake bayuwa da ɗebe tsammani ga tashin wannan mara lafiya ɗin. A daidai wannan lokacin in taraka khairan, idan ya bar wata dukiya, khair almal kenan, almalul khair shine khairan, kamar cikin faɗin Allah ta'ala a cikin suratul adiyat, innahu lihubbil khairi la shadid. Hakika ɗan adam mutum gurin son dukiya mai tsanani ne. To daidai da yanda khairu take almal a waccan ayar, a nan ma khairu tana nufin almal, dukiya. Idan ɗaya daga cikinku yayin da sababan mutuwa suka bayyana gare shi, idan ya bar dukiya mai yawa, to abin da aka wajabta muku alwasiyatu. Shi yasa alwasiya ta zama marfu, wato abayyi wa rufa'a, saboda ita ta zo a matsayin na'ibul fa'il. Da aka ce kutiba alaikum, me aka wajabta muku? Alwasiyatu. Sai zama kutiba fi'lu madin mabani lil majhul, alwasiyatu kuma sai ta zama na'ibul fa'il, sai sa ta zama marfu. An wajabta muku yin wasiya yayin da ɗayan ku mutuwa ta halarto masa, idan har ya bar dukiya. To kaga wannan a idza din, idza kutuba alaikum, idza, wannan idza din ta zama zarfiya, yayin da, yayin da, sannan kuma tana nuni a bisa jawabinta na in kanat zarfiya, na in ɗin nan kanat zarfiya. Jawabu in ɗin kuma shine abin da ya zo na falyusi, ya yi wasiya, shine bayanin jawabin in ɗin. To wannan wasiyar zai batta ne lilwalidaini, ya yi ga iyaye, ya yi musu wasicci da dukiyar da ya bari yayin da mutuwa ko sababin mutuwa suka bayyana a gare shi. Wal aqrabin, zai yi wannan wasiya ɗin da 'yan uwa makusanta, yayi ta bil ma'ruf ay bil adl, yayi ta da adalci ita wannan wasiya ɗin. Sannan kuma wannan yinta da adalcin zai kwatanta cewa kada ya ba wa wani sashi Ya hana wani sashi. Shi yasa aka ce yayi ta bil ma'ruf. Ai me? Ai la yu'ti ba'dan wa yamna'u ba'dan akhar, kada ya bai wani ya hana wani. Sannan kuma idan ya zo yi, wala yufaddilu al-ghaniya aw al-faqira, ba zai fifita wasiyar ga mawadaci ko ma bayan wanda ba shi da shi na daga cikin al'aqrabina din ba, ko kuma ya fifita alfaqir ko ma bayan alghani, mawadaci na daga cikin al'aqrabin, makusantansa. To wannan ayar ta sauka kafin saukar ayar gado. Da ayar gado ta zo ta cikin suratul Nisa, faɗin Allah ta'ala: yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzul unthayayn. Kaga Allah ta'ala sai ya raba a nan, sai ya ce fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falahan nisf, wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi as-sudus, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi ath-thuluth min ba'd wasiyatin yusi biha aw daynin. To kaga wannan Allah ta'ala ya raba ana. Amma da kafin saukar, gabanin saukar wannan ayar ta cikin suratul Nisa, wasiyar da Allah ta'ala ya yi a cikin ‘ya'ya, ya kuma raba ashabul farad. Ashabul farad a Alƙur'ani ya fitar da waɗanda suke za su ci sudusi, ya fitar da waɗanda suke za su ci thuluthi, ya fitar da wanda za su ci rubu'i, ya fitar da waɗanda za su ci thumuni, ya fitar da wanda za su ci thuluthani, ya fitar da waɗanda za su nisful mal, ya fitar da waɗanda za su yi tarayya lizzakar mithlu hazzul unthayin. Duk Allah ta'ala da ya fitar da waɗannan cikin Alkur'ani, kaga zancen wasiya kuma daga yanzu la wasiyata lil warith, la wasiyata liwarithin. Warith, akwai mai gado wanda zai gade ka, shine warith, wanda zai gada, babu wasiya gare shi. Ba kai ne zaka fidda wasiya ka ce a bashi kaza ba. Yanzu Allah ta'ala ya fitar da wannan duk ashabul farad a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala ya ambace su har ya zo kuma ƙarshen ayatu saif, wacce take ƙarshen suratul Nisa: yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Hal kalala an fitar da nasa. To kaga yanzu Allah ta'ala tunda ya raba wannan ayar, sai ta zama mansuha, a bar shafewa. Amma kafin saukar ta gado, kai ɗin a matsayinka na musulmi mumini, Allah ta'ala ya wajabta muku, ya ce kutiba alaikum, an wajabta a kanku, idza hadara ahadakumul mautu, in mutuwa, sababin mutuwa suka bayyana ga ɗayanku, in taraka khairan, idan ya bar dukiya mai yawa. Me aka wajabta? Alwasiyatu. Ai kutiba alaikumul wasiyatu, wasiyar ita ce wacce kutiba furida alaikum. Sai ka ce na bawa wani kaza, na bawa wani kaza, na bawa wani kaza. Wannan wasiyar ka yi ta lil walidaini, ga mahaifa guda biyu, wal aqrabin, da kuma yan uwa wanda suke na jini makusanta. To wasu sashin malaman kuma suka ce a'a, tunda an bai iyaye nasu faradun, yanzu sai ta zama kenan wasiya tana nan har yanzu, ayar muhukama tana aiki akan al'aqarabina. Sannan kuma dangane da abin da ya shafi kuma alwalidaini ba ta aiki, su ba wasiya zaka ban musu a cikin dukiyarka ba, tunda ai an ba su sudisi sudisi. Idan kuma babu ɗa, an bai mahaifiya sulusi, an ba shi kuma uba ya ci da asibci idan da 'yan uwa. Su kuma idan da iyaye ɗin nan, ai kaga sun kare me? Sun kare 'yan uwa. A yayin kuma da babu iyaye, babu ɗaya, kaga babu asalu ba far'u, ba saura hawashi ba, to wannan gefen kai sunanka kalala, sai yan uwa su ci a nan gurin. To kaga a nan tunda su iyaye ashabul suna cikin ashabul furud na Alqur'ani, sai mu ce in taraka khairan wasiyatu lil walidaini, to an cire iyaye, sai ta zama hukuncin ta ya an shafa hukuncin ta akan haƙƙin iyaye. Su ba wasiya za a ba musu ba, Allah ya raba ya ba su. Al'aqrabina kuma, wanda idan da faruwar iyaye wanda ba sa cikin masu cin gadon ka, ka iya yi musu wasiya, tunda ita dama wasiya akan yi ta ne a yanzu kenan ga wanda baya daga cikin magadanka. Wannan da aka ce kuma za a yi musu wasiya ɗin a wancan lokacin kafin ayar gadon ta zo ta sauke ta, ka yi ta bil ma'ruf.
Sashin malaman tafsir da yawa, wannan bil ma'ruf, sun buga misali da cewa kamar ai kaga yarka za ta gaje ka, amma mijin yarka ba shi da gadon ka, ko mijin yarka sirikinka kenan. To idan ka zo gun wannan wasiya din, sai suka ce karka ce ka tashi ka bai wannan mijin yar taka wani kaso mai yawa, ko kuma ka bai yar taka wani kaso mai yawa kafin ayar gado ta sauka, dan shi wancan ya fa'idanta, ka kassara sauran, ka ebe duk abin ka bata mafi yawa, ka fifita akan wannan. To kaga ko a'a, suka ce a'a, ɗan ɗanka ibnul Ibnu shi ma tun daga babansa, ai kaga shi baya cikin magada ko? To sai ka tashi kuma ka ɗebe ka bada, kamar tunda a yanzu ma za ka iya wasiya cikin thuluthul mal, kamar da hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas ya nuna, yake cewa yana da dukiya mai yawa, ga yanda ciwo ya isa gare shi, a ba zai sadaka da gaba ɗayan dukiyarsa ba. Annabi ya ce kakkai sadaka da dukanta. Sai ce fannisfu, ya ce ya rabinta fa? Annabi ya ce a'a. Sai ya ce to fathuluthu. Annabi ya ce wa thuluthu kathir, shi ma dai thulusin yana da yawa, amma kaga ya halatta ai da 1/3. Sai ya ce da ka mutu ka bar iyalanka aghniya ya fi alkhairi a ce ka mutu ka basu marasa shi cikin halin talauci, suna miƙa hannunsu suna roƙon mutane. Ko kaga wannan zancen wasu ci ɗin har yanzu yana nan, za a iya yin wasiya ga wanda yake baya cikin alwaratha, baya cikin magada, tunda shi magaji wanda zai gado ayar gado ta bashi. Kaga la wasiyata liwarithin, warith wanda zai gado ba a wasiya gare shi, Allah ta'ala ya bashi nasa. To har yanzu ita wannan wasiya din akan yin ta ne idan mutum miliyan 3 duka ya bari, zai iya yin wasiya ne cikin miliyan nawa? Miliyan 1. Miliyan 2 ɗin ta magada ce. Da a ce ya bin miliyan 3 duka, sai ya yi wasiya da miliyan 1.5, a'a, ba haka za a yi ba, sai a ɗauko rabin a ƙara akan wancan miliyan 1.5 ya zama biyu ko a raba magada. Shi kuma wannan thuluth, 1 over 3, 1/3, sai a bari wanda za a iya yin wasiya a cikinsa. To wannan shine faɗin Allah ta'ala. Wannan kuma ta zama wannan hukuncin mansukh bi ayatul mirath, ya an shafa wannan hukuncin da zuwan saukar ayoyin gado daga Allah ta'ala da kuma ahadithul mirath, hadisai da suka zo suke tabbatar da gado irin na kaka. Ko akwai irin wannan hadisan a Bulugul Maram, zaka ga gado wanda yake bai zo a ayar Alkur'ani ba, amma rabon hadith na sunna ya ba da wannan. Ita ma wannan gadon wacce ta ci wannan za a ɗauke ta cikin ashabul fara'id, tunda manzon Allah ne ya bata, ya yi hukunci ga shi zuwa gare ta. To sannan sai batun ita wasiya ɗin. Ai idan aka bar wasiya wacce take bil ma'ruf, babu zalunci a ciki, ba ƙetare iyaka, an yi ta ba karkata, to zartar da ita wajibi ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce faman baddalahu, wanda ya canza shi. Wannan damirin hudin, baddalahu, hudin me yake komawa kai? Yana komawa kan al'isa, ita wasiya din. Ad-damir ya'udu ila al'isa, yin wasicci, wanda ya canza wasiccin da aka bayar. Kaga wanda yake min shahidin aw wasi, na daga wanda ya halarci sanda aka yi wasiya din, yana gurin ya shaida, wa wasi, da kuma wanda aka bar wa wasiya din sai ya canza ta, ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji ya gani ya sani. Sami'ahu, ba'da ma sami'ahu, ya ji wasiyar daga gun wanda ya bar wasiya sanda sababan mutuwa suka bayyana gare shi, sai ya canza wannan wasiya din, bai zartar da ita kamar yadda mai wasiya ya ce a zartar da ita ba, kuma wasiyar bata saba wa shari'a ba. Fa inna ma ithmuhu, haƙiƙa shi wannan saban, shi wannan zunubin, ai shi ma hudun yana koma kan al'isa, wato yana kan wanda ya canza. Fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna, zunubin yana kan wanda ya canja wasiya din, ba wanda aka je aka babbawa ba. Ya bar wasiya ga yadda ya bari, ka ji ka gani ka shaida, ko kai aka barwa, sai ka canza yanayin yadda ya bar wasiya din, ka canza tsarin gaba ɗaya, to wannan zunubin yana kan wanda ya canza. Alal ladina yubaddilunahu. To kaga wannan akwai Wato zunubi akan mai canza wasiya. Inna Allaha sami'un, hakika Allah ta'ala mai ji ne. Daga cikin abubuwan da ya ji yake ji, yana jin zancen wanda ya bar wasiya. Allah ta'ala ya ji zancen. Kaga idan ka canza, canzawarka da kai, ka canza abin da Allah ya ji. Kaga da ka canza, tunda Allah ya riga ya ji, ya sani, ya san ka canza. Alim, sannan kuma Allah masani ne. Daga cikin abin da ya sani akwai halin shi alwasi, shi wannan wanda aka bar wa wasiya din. Saboda haka tunda ya san halinsa, ya canza ko bai canza ba, Allah ya alimun, mai sani ne ga wannan. Kaga idan ya canza wasiya, Allah ya sani. Idan bai canza ba, Allah ya sani. To akan ginin sanin Allah, Allah zai masa hukunci. Sannan sai Allah ta'ala ya ce faman khafa min musin. To wannan khafa din, mu'zamul mufassiri na mafi yawan su duka sun fassara faman khafa da tsoro, wanda ya ji tsoro. Amma al-Imamul Baghawi a tafsirinsa sai ya ce faman khafa ay faman alima, sai ya fassara khafa din da alima, wanda ya san, ya sani, min musin, daga mai wasiya, ya sani ko ya ji tsoro daga mai wasiya, ya tabbatar. Me ya tabbatar? Me ya sani? Me ya ji tsoro? Janafan, shine almailu anil haqq khata'an. Ya san akwai karkacewa ga barin gaskiya a cikin wannan wasiyar. Ma'abocin wannan wasiyar da ya ba da wasiya, sanda mutuwa ta halarto masa, ashe akwai karkacewa ga barin gaskiya, wasiyarsa ta karkata ga barin gaskiya sanda yake ba da ita. To kai kuma ka san haka, kai da ka halarci wannan gurin me gurin wasiyar, sanda yake ba da wasiyar kana gurin, sai kuma ka ji wasiyar da yake bayarwa akwai janafan, akwai almailu anil haqq, akwai karkacewa ga barin gaskiya. To da ka ji wannan, au ithman, ko ku a'a akwai zunubi da gangan, ta hanyar me? Ta hanyar karawa ko ta hanyar keɓance wani sashi da wasiya koma bayan wani sashi. Kaga sai mu ce janafan, karkacewa ga barin gaskiya bisa kuskure, au ithman, ko kuma akwai karkacewa ga barin gaskiya amma da ganganci. To wanda sanda ya halarci wasiya yayi mulahaza, ya ji tsoron haka, fa aslaha bainahu, sai yayi gyara tsakanin mai ba da wasiya da kuma waɗanda ake barwa wasiya, shine almusi wal musa lahu. Almusi mai yin wasiyar, wal musa lahu. Saboda haka wannan bainahum, a tsakaninsu susuwa, shi mai wasiyar da su waɗanda ake barwa wasiyar, sai shi ya kawo gyara. Wanda ya halarci gurin wasiyar ya ga akwai janafan, akwai karkace a gabarin gaskiya, au ithman, ko kuma akwai sabo da aka yi shi da ganganci a cikin ita wannan wasiyar. Shi yasa a cikin suratul Nisa Allah ta'ala ce ghaira mudar, wasiyar ba mai cutarwa ba. Akwai wasiya mai cutarwa. To wanda ya ji wannan tsoron, fa aslaha bainahum, sai ya gyara a tsakanin mai barin wasiya da waɗanda ake barwa wasiya. Ta yaya zai kawo gyara? Bil amri bil adl, yayi umarni da ayi adalci a cikin mai wasiya ɗin nan. Kaga idan yayi umarni akwai adalci a wasiya ɗin nan, saboda wasiyan nan akwai janafan, akwai almailu anil haqq. Ko ku ayi gyara a cikin wasiyan nan fa, saboda wasiyan nan akwai yin kuskure na ganganci, shine ith. To wanda ya kawo wannan gyaran ya ce ayi fa adalci, fala ithma alai, babu me, babu wani ithm, babu wani haraj, babu wani laifi, babu wani zunubi, babu wani sabo alaihi a kansa, fi zalika, cikin wannan gyaran da ya kawo. To haka ma bayan mai wasiyar ya bar wasiya, shi bai sani ba, kamar yadda ya tabbata a nassosi, ba ka iya yin wasiya a matsayinka na mai wasiya idan sababan mutuwa suka bayyana gare ka a cikin khair, dukiyar da ka bari, cikin abin da ya gota ya yi sama da 1/3, kai baka sani ba. Kamar kwanan nan haka ya faru, Da wata da ta bar wasiya, idan ta mutu gashi gashi gashi, an zo muna magana. To da muka auna abin sai muka ga abin da ta bar wasiccin ƙwarai ya kai rabin dukiyar. Kaga ai ba a zartar ba, tunda khafa yana in kai ma ka ji ka sani, aka tauta har haɗo duka, kana cikin faman khafa min musin janafan aw ithman. Kaga ita nata watakila janafan ne, almailu anil haqqi ne khata'an, ta kuskure wa gaskiya dan bata sani ba, da kuskure ba da ganganci ba ko? To sai ai gyara a ce a'a, tunda abin ya kai rabin dukiyar ba haka za a yi ba, a raba dukiyar uku. In aka raba ta uku sai a cire ɗaya a cikin kaso uku, sai a yi wasiyar guda biyun nan kuma a rabawa magada. Kaga ita ma bayan ta mutu ne aka gano akwai janaf a ciki ko? To faman khafa min musin janafan, almailu anil haqqi khata'an aw ithman, ko kuma ta'ammudul ithm, an yi ganganci, fa aslaha bainahum, sai ya gyara a tsakanin mai barin wasiya da waɗanda aka barwa wasiya, yace ayi adalci saboda ya ji tsoron akwai wannan karkacewa a ciki, fala ithma alai, wannan babu zunubi a kansa. Saboda abin da yasa aka ambaci wannan, ai kaga can baya an ce faman baddalahu, wanda ya canja me wasiya. Karka ce to bari in batta duk da ta karkacewa gaskiya, saboda kan na fada cikin faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna. Kai baka cikin ashabut tabdil, kai kana cikin ashabul islah. Wal muslih yu'jar, wal mubaddil shi kuma kaga la yu'jar, sai dai me ya athimu bi tabdilihi, yana yin zunubi ne ta canjawarsa. Kai ko ba mubaddilu ba ne, kai muslihu ne, mai gyara ne. Ai an fahimta, saboda an sa zunubi, tabbatar zunubi akan wanda ya tabadili. To saboda kar kuma mai islahi ya ji tsoron ko shi ma tabadili yayi, aka faɗa masa shi fala ithma alai, inna Allaha ghafurur rahim. Hakika Allah ta'ala mai yawan gafara ne, ghafur ala wazn fa'ul, yana yawan gafara, sannan kuma rahim, mai jin kai ne ga muminai cikin abin da suka yi kuskure, sannan kuma bayan sun yi kuskure a cikinsa sai kuma me, sai kuma islahi ya biyo baya. To bayan wayannan ayoyin da Allah ta'ala ya mana bayanin hukunce-hukuncen wasiya da mai wasiya da wanda ya halarci wasiya da wanda ya canja wasiya da kuma wanda ya ji tsoron akwai karkacewa ga barin gaskiya a cikin wasiya, abu kaman guda biyar. Sannan kuma a cikin ayoyin akwai wato mutuwa, tabbatar ta ita ma bin nas. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut, kaga wannan shi ma hudurul maut akwai shi ma wannan akwai ishara a cikin wannan. Sannan kuma khairan, dukiya ana kiranta da suna khairan. Alwasiya ga ta nan, ba a yin ta sai sababan mutuwa sun bayyana ake yin ta. Amma da mutum halinsa na lafiya kalau yake, lafiya kalau, ba wani sababin mutuwa da yana da dukiya, akwai wani nassi da ya masa togaciya ba zai iya bada ita gaba ɗaya ba ma? Zai iya ko? Tasa ce ai. Zai iya bada ita kyauta, zai iya sai da ita, in ya mutu kuma a gaje shi. Idan ku a sababan mutuwa suka bayyana ba zai iya bada ita kyauta ba, a lokacin akwai wani iyaka na dama ko 'yanci na gudanarwa, 'yancin gudanarwa da kake da shi akan dukiyarka. Idan sababan mutuwa suka bayyana gare ka, 'yancin yana samun wani iyaka. Amma idan lafiyarka kalau, kana da cikakken 'yanci ka kai tasarrufi cikin dukiyarka. To sai Allah ta'ala kuma ya shiga bayani cikin hukunce-hukunce da kuma nau'o'i na ibada ta jiki. Daga farko sai ya fara, tunda bayan da wanda zai fara za a yi ta kawo mana su hajji a nan gaba, ko za a yi ta kawo mana su sallah, su hajji, su zakka a nan gaba. To Allah ta'ala sai ya fara da azumi, wanda ibada ce fardiya, ibada ce ta ɗaiɗaiku, individual ko ta ɗaiɗaiku, kowa da nasa, kuma kowa tsakaninsa da Allah yake. Shi yasa a Allah ta'ala hadisul qudsi yake cewa kullu amal ibn adam lahu illa sawm fa innahu li. Duk aikin dan adam nasa ne, sai azumi shi nawa ne. Ta ya aka ya zama na Allah, ya Allah ya jingina shi zuwa gare shi? Saboda shi azumi sirri ne bainaka wa bain Allah. Tunda idan ka je ka buya ka sha ruwa ka fito ka ce mana kana azumi, kana da matsala a gurin mu? Ba mu a gunwa kake da matsala? A.
Gun Allah. Za ka iya karya shi a ɓoye, amma sai baka je ka ɓuya kame ba ka karya shi. Yasa Allah ya ce nasa ne wannan, tsakaninsa da bawa ne. Tunda gudanar samu ba za mu iya gane fa kane ko ba kai ba, Allah shi kaɗai ya san wannan. Komai zai iya faruwa idan ka je ka ɓuya ka karya. To amma sai tsoron Allah ka ya hana, imanin ka ya hana ka, ba za ka iya ɓuya a wani gu ka ci ka sha ka kuma fito ka bayyana wa mutane kana me, kana azumi. Duk kaga yanzu nan ba wanda ya ɓuya ya sha, ba kuma a ganinsa sai wa? Sai Allah. Da ya je ya ɓuya ɗin, ba mai ganinsa sai wa? Sai Allah. Sai bai je ya ɓuya ba, ya ji tsoron wa ɗin. To shi yasa Allah ce fa innahu li wa ana ajzi bi, ni zan ba da sakamakon sa. Sai ce gashi nan ya bar ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu, ya bacci, ya bar sha, ya bar shahawa, sha'awan ma ba mai. Kaga kamar rayuwar wa yake? Mala'ika. Kamar rayuwar mala'ika yake, ba ci ba sha. Mala'ika ma baya ci baya sha. Yusabbihuna al-laila wan nahar. Kaga cikin ibada kake. To wannan kaga ibada ce wacce take fardiya. Sannan kuma a fishaks, a cikin ɗaiɗaiku, wa amma, sannan kuma gamammiya ce fi jami'i shara'i, a dukkan shari'o'i, ba shari'ar da ba su yi azumi ba. Ma'ana karkace azumi a wannan al'ummar aka fara shi, a wannan al'umma aka fara. Al'ummatai ma kafin mu sun yi me? Sun yi azumi. Sai dai kaifiyar ce in za a samu shan bamban a nan ne, da yaushe suke fara, da yaushe suke ajiya, suke nasu. Mu dai muna yin namu ne al-imsak anil muftirat ko kuma anil akal wa shurb wal jama'a, tun daga me? Min tulu'il fajar, tun daga sanda alfijir yake to ila ghurubi shams. Kaga mu yadda namu yake ko? To azumi kowace shari'a, kowace al'umma sun yi ta hanyar umarnin shari'ar da ta sauko daga sama. Saboda haka shi yana karya shahawa, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya ma'asharar shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Wanda ya samu dama, ya sami iko, ba'a zai iya rikewa, ya samu abokiyar zama. Eh, ya samu abokiyar zama, kada ya zauna haka, abin tausayi ne. Fa innahu, saboda shi wanda duk yake samu ba'a, falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahfadhu lil farj. Saboda wannan falyatazawwaj din, azzawaj din a su shine ya zama a hasanu lil farj, ya fi tsare mutum gurin afkar da tsiraicinsa cikin haram. Wa aghaddu lil basar, gun kame idanu ya fi sa ka kamo. A hafazu lil fa wa aghaddu lil basar. Wa man lam yastati, wanda ko bai da iko, fa alaihi bis sawmi, an hore shi ya dinga azumi saboda yana karya sha'awa. Fa innahu lahu wija, azumi gare shi garkuwa ne. Fal ba'a, ita wannan ba'a din da aka yi magana shine mu'unun nika, dama samun kafa'a yanda zaka iya ɗaukan yin aure. Wal wuja kuma shi kuma ai qati'ul lishawa, yana yanke ta. To Allah ta'ala sai ya shiga faɗa mana azumin da hukunce hukuncensa. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya wajjahar da kira, ya fuskantar da kira, ya tura shi zuwa ga muminai. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ai ya ku waɗanda kuka gasganta Allah, kuka gasganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kutiba alaikumus siyam, an faralanta azumi a kanku, an faralanta azumi a kanku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka faralanta shi akan waɗanda suka gabace ku na daga al'ummatai, waɗanda aka tura annabawa zuwa gare su tun daga Adam alaihi salam har zuwa zamanin nan namu. Ba don komai ba, Aka yi muku wannan faralantawar la'allakum tattaqun, ko ku kwa samu tsoron Allah, ko ku kwa kiyaye aikata saban Allah. Saboda azumi yana karya sha'awa, wanda wannan sha'awar kuma shine mabda'ush shahawa, shine mafara, shine masomar shahawa. To kaga a cikin wannan ayar Allah ta'ala ya yi kira zuwa ga muminai, ya kuma bayyanar da wajibci da faralanci na azumtar watan Ramadan, wanda wannan kuma asiyam masdari ne na sama, ya sumu sum, kamar alkiyam masdari ne na kama ya ƙumu ƙum. Saboda haka asiyamu kalƙiyami, asiyamu masdarun lisama, kalƙiyami masdarun liƙama. Wannan azumin kuma asiyam a lugha, a yaren Larabci ba a shari'a ba, yana nufin al'imsak, kamewa kawai gabarin koma me, al'imsaku anil ashiya, kamewa gabarin abubuwa kawai. Wannan ma'ana wacce ta zo a lugha, ma'ana lugatan na azumi a matsayin al'imsak, kamewa, ya zo a cikin faɗin Allah ta'ala cikin Suratu Maryam da ta ce inni nazartu lirrahmani sauman, ni na yi bakance ga Allah ta'ala sauman, ne masa bakancen kamewa. Kaga wannan sauman ba ta yi masa bakancen kamewa ga barin ci da sha da kusantar iyali ba, ba wannan ba. Bakancan da ta yi na sawum shine falan ukallima al-yawma insiya, ba zan yi magana da wani mutum ba a yau. Kaga ta kame ne ga barin me kenan? As-sawmu anil me? Anil kalam. As-sawm anil kalam. Kaga a lugha yana nufin kamewa kawai. To a shari'a kuwa, kamar yadda a mai tafsir na Alwasit Al'allama at-Tantawi ya ɗauko tafsir ma'ana ta as-sawm daga al-Imam al-Baghawi, sai ce al-imsak kamewa ne anil ko kuma anil ashiya, gabarin wasu abubuwa, fi zamanin maksusin, a wani zamani keɓaɓɓe, ba shine shahar Ramadan ba, sannan kuma ila waqatin maksus, zuwa wani wato keɓaɓɓen lokaci, mudda daga kaza zuwa kaza, ba daga tulu'il fajar ba ne ba zuwa ghurubi shams. Sunan biniyatu ta'abbud da kuma niyyar kusantar Allah ta'ala. Wannan shine azumi. To Allah ta'ala sai ya faralanta shi a kanmu. To domin Allah ta'ala kuma ya kawo mana takfifi, mu ji sauƙi, saboda kullum shari'ar musulunci ba ta umarni sai da abin da a cikinsa akwai maslaha khalisa aw rajiha. Ba ta hana abu sai abin da yake wanda take hanawa akwai mafsada khalisa aw rajiha. Shine ash-shar'u la ya'muru illa bima fihi maslahatun khalisatun aw maslahatun rajiha, wala yanha, ash-shar'u la yanha illa amma fihi mafsada khalisa aw mafsada khalisa aw mafsada rajiha. Duk abin da kaga shari'a ta hana, to a cikinsa akwai mafsada tsagwaranta ko mafsada mafi rinjaye. Duk abin da kaji shari'a ta ce a yi, a cikinsa akwai maslaha tsagwaranta ko maslaha mafi rinjaye. Haka ka'idar shari'a take. Sannan kuma ita shari'ar nan kullum sauƙi take nufan mana, kullum sauƙi take nufan mana. Ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min harajin, ba so yake ya ɗaura muku nauyi ba. To daga cikin sauƙi sai Allah ta'ala ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan al'ummatai da suka gabata kafin ku, suka zo suka shuɗe kafin ku. Kaga ashe idan ka ji dama can an taɓa, a zuciyarka za ka ga ashe abin mai menene, mai sauƙi ne. Ma kunta bid'an, ba kai ne na farko ba, dama can an yi kafin ka. Kaga wannan saƙo ne wanda zai isar wa zuciyarka cewa ai an taɓa ma kafin ka, ashe abin za a iya me, za a iya yi.
Kaga wannan tashil ne, sauƙaƙawa ne na shari'a faɗin haka, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta akan waɗanda suka gabace ku na daga al'ummatai, tunda su ma sun yi, ashe ba ku ne farau ba. Hakan zai janyo ku ji sauƙin abin a ranku. Sannan abu na uku, la'allakum tattaqun. Wannan la'allakum tattaqun, al'allama al-Baghawi ya ce wannan jumla ce ta'aliliya, jumla ce ta'aliliya litta'alil. Idan aka ce hikima, idan aka ce illa, ba fa illa ta rashin lafiya a illanta abu ba, a ma'ana dalilin yin abu, hikimar yin abu, essence, rationale behind, dalilin da ya janyo, shine jumla ta'aliliya. Dan me aka faralanta azumin nan? La'allakum tattaqun, ko cewar ku kwa sami me? Tsoron Allah. Ashe kenan azumi wata makaranta ce ta samun tsoron Allah. Ashe azumi wani aiki ne na samun tsoron Allah, tunda an faralanta muku kamar yadda aka faralanta waɗanda suka gabace ku, ba dan komai ba. Jumla ta'liliya ta ce la'allakum tattaqun, ko kwa samu tsoron Allah. Sannan abu na biyu a cikin aya ta gaba, domin a ƙara nuna mana at-tashil, sauƙaƙawa gare mu cikin harkar azumi wanda Allah ta'ala ya faralanta, sai ce ayyaman ma'dudat. Kaga wannan ayyaman, kaga ai an kawo shi da nasaba, ayyaman mansub ne bisiyab aw bi yasumuna muqaddaran, mansub ne. Sai ka ce ina fi'ilin, sai mu ce maf'ulun bihi li fi'ilin mahzuf taqdiruhu yasumuna, sai mu ce yasumuna ayyaman ma. An gane ai ko? Ko a'a, za mu iya takadiri mu ce sumu, shi ma muka ce sumu ayyaman ma'dudat, sai mu ce kenan mansub maf'ulun bihi li fi'ilin mahzufun, li fi'ilin mahzufin. Wannan fi'ilin mahzuf taqdiruhu yasumuna ko taqdiruhu sumu, amma mahzuf ne, ko kuma mudmarun ne, mudmar ko ma mudmar ne, ko muqaddar ko mudmar, amma ba az-zahir ba ne, baya bayyana. Ayyaman ma'dudat, wasu kwanuka ne ƙididdigaggu kuke azumta. An aka ce ma'dudat, qala'il, yan kaɗan, yan kaɗan, ko ku a'a, ababen sawa lokaci abin sani. Kaga shi ma nan akwai at-tashil a ciki, ko akwai sauƙaƙawa ga kai mai azumi. Ba an ce za ka azumci shekara gaba ɗaya ba ne. Kaga can da aka ce kamar yadda aka wajabta waɗanda suka wuce kafin ku, ai kaga zuciyarka za ta karɓa, ashe an taɓa da sauƙi za mu iya. Ɗaya kenan. Sai na biyu kuma aka ƙara ce maka ayyaman ma'adudat, yan kwanuka ne ƙididdigaggu. Ayyaman wasu kwanuka ne, ma'adudat ƙididdigaggu, yan kaɗan. Kaga nan ma zai ƙara faɗa zuciyarka, ashe ba shekarar gaba ɗaya zan ba. A shi ma wannan yufidu me? Yufidu tashila, yana fa'idantar da sauƙaƙawa. Haka ne aiko? To sannan sai Allah ta'ala ya ce abu na uku kuma, duk da ayyaman ma'adudat ne, duk da wasu al'ummatai sun yi kafin mu, sai kuma Allah ta'ala ya zo da takafifin ma gaba ɗaya, ya ce faman kana minkum, duk da ƙididdigaggun kwanuka ne 29 ko 30, duk da wata al'umma ta yi kafin me, to duk da haka kuma faman kana minkum maridan, kaga wani sauƙin wanda ya fi duk wancan, wanda minkum daga cikin ku ku muminai ya kasance maridan, mara lafiya, mara lafiya, wannan rashin lafiyar au ala safarin, ko kuma akan tafiya, wannan tafiyar wacce zai yi kasaru, zai iya yin kasaru a matsayin halal a cikin wannan tafiyar. Idan ya yi azumi zai wahalar da shi, ko kwa rashin lafiya ne, idan ya yi azumi zai wahalar da shi. To wanda ya tsinci kansa a wannan halin ƙwaya biyu, sai ya ci abinci. Amma idan ya ci abinci, fa'iddatun, sannan akwai ramuwa. Ai fa'iddatun fa'alaihi ma afṭara, wajibi ne a kansa ya maida abin da ya ci abinci a ciki.
Min ayyamin ukhar, na daga wasu kwanakin kuma daban. Wannan kwanakin daban zai azumce ta, ya sumuha badalaha, zai azumci wannan kwanakin a wasu kwanakin daban dan kwafe, dan mayar da ko kuma biyan abin da ya sha a kwanukan Ramadan sakamakon almaradu ko kuma sakamakon as-safar, zai mayar. To kaga takfif ala takfif. Kaga wannan saboda ita tafiya ana tsammanin shan wahala a cikinta. A tafiya ba akwai tsammanin shan wahala. Sannan kuma rashin lafiya shi ma, mara lafiya in ya ce zai ɗau azumi, akwai rashin lafiyar da tana son shan magani sau uku ko sau biyar ko sama da haka. Idan kuma bai sha maganin ba, za a samu ziyadatu almarad ko kuma za a samu ta'akhurul bur'i, jinkirtar waraka, ko kuma karuwar rashin lafiyar har ya kassara. Kaga sai ya ci abinci ya sha me? Ya sha magani. Ya ci abinci ya sha magani. In na tsawon kwana 7 ne ko 8 ko 10, kaga marid. Ko kuma ala safar, yana kan tafiya, shi ma ya ci ya yi tafiya kwana nawa ta jashi, in ya dawo a wasu kwanukan kuma daban zai iya. Al'allama ma, al'allama Abdurrahman As-Sa'adi a tafsirinsa ma cewa yayi an kaso ma ayyamin ukhar din ka iya zaɓen lokacin sanyi, kai kuma sanda ka sha azumin lokacin harara ne, zafi. Kaga a lokacin harara annahar ya tul, wuni yana da tsawo. Amma lokacin sanyi wuni yana da tsawo, ba 6 zaka ga an kira magariba ba, kaga wuni ba shi da tsawo. Sannan lokacin harara akwai zafi a jiki, lokacin bardu kuwa babu zafi. Sai ce ko da sanda fa ka sha, karkace tunda lokacin zafi ka sha sai a lokacin zafi zaka me, zaka rama. Al'allama ya faɗi wannan a tafsirinsa, ya kuma faɗa a ƙarƙashin dai ayar, idan kuma ka sha a lokacin sanyi ka iya ramawa kuma akasi a lokacin zafi. Shi kansa fa'iddatun min ayyamin ukhar, ba wani nassi da ya ci sai ka yi wannan ayyamin ukhar ɗin, sai ka yi shi inda zafi ka sha karama da zafi ukhar ɗin, inda sanyi kar'a za ka iya yi alal aksi, za ka iya yi. As-Sa'di ya kawo wannan rahimahullah. Sannan sai ya ce wa alal ladina yutiqunahu, sannan kuma akan waɗanda yutiqunahu ay yaf'alunahu bi mashaqqatin, suke yin azumta, za su iya azumi amma bi mashaqqa, da me? Da wahala. Su ba rashin lafiya ba ne, yutiqunahu suna shan wahala. To wannan tafsiri biyu akai. Tafsirin farko wanda shine aktharu al'ulama al-mufassirina suka tafi akai, da ita wannan ayar wa alal ladina yutiqunahu fidyatun da'amu miskin, hukunci da akan ta yake. Farkon sanda aka faralanta azumin watan Ramadan ya samu tahawuli, canji sau uku. Da farko aka faralanta shi, zubi na farko an kaso ka yi azumi ko da lafiyarka kalau da ƙarfinka da ikonka, an kaso ka yi azumi, idan kaso kuma ka sha azumi. Walal ladina yutiqunahu, ga waɗanda suke ganin wahala za su iya yi amma da wahala, ba sai sun yi ba. Farkon sha'ani fidyatun, su ba da fansar azumin da ba su yi ba, da'amu miskin, ciyar da miskin. Da farko haka ne, ko kai azumi ko ka sha, ko kai azumi ko ka sha. Idan kai shi kenan, idan ka sha ka ciyar. Da farko haka ne. Sai aka samu canji na biyu da aya ta sauka, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kawai kai azumi in dai kaga wata. To kaga yanzu zancen ko kai azumi ko ka sha ka ciyar yanzu ya kau. Yanzu in dai kaga wata lafiyar ka kalau, me za ka yi? Kawai azumi ne. Kaga canji na biyu. To amma a wannan canji na biyun da aka ɗauke maka damar ka iya sha haka kawai ka ciyar, saboda baka saba ba da farko aka yi maka haka. To yanzu ba an ɗan saba ba, to yanzu sai aka kashe wannan damar ta sha ka ciyar, ka yi azumi kawai. To amma azumin a wannan marhalar shi ma sai ya zama idan kai rana ta faɗi za ka iya shan ruwa ka ci abinci, amma ba za ka kusanci iyali ba. A za ka kusanci iyali amma ban da bacci.
Za ka kusanci iyali ba. Sannan kuma ci da shan ma, idan kai bacci, ko da ƙarfe 8 na dare kai bacci, in ka farka 9, ba za ka iya ci gaba da me ba, da ci da sha ba. Bacci yana lalata maka dama, yana iyakance maka damar ci da sha. Bacci in ka ratsa bayan shan ruwa a wannan damar ta biyu. To sai ya zama wani daga cikin Ansar, a ruwaya ta Limamu Muslim, ana ce masa ko Sarima, kamar sunan Sarima haka. Sai ya kai azumi, ya je yi aiki a gona, ya sha wahala, ya kai azumin nan da kyar. Kuma ka san fan an sha ruwa, rana ta faɗi, kai bacci fa, damar ka ta shan ruwa da cin abinci ta ƙare. Sai dai in kana so kai ta ci ka sha, ka tsaya idan ka biyu. Sai ya je da ya aiki ya gaji, ya dawo gida dab da shan ruwa. Gidan babu abinci. Matarsa ta tafi makota nemo abinci. Kafin ta dawo rana ta me ta faɗi. Kaga an sha ruwa ko? Sai bacci ya ɗauke shi. Kaga ko an kawo abin shan ruwa ba zai sha ba, tunda ya yi bacci bayan shan ruwa, bayan faɗuwar rana. Sai ya farka. Kaga yanzu gashi ya jigata yau da ya kai azumi, gashi damar shan ruwan bai same ta ba saboda ya yi bacci. Haka ya zarce da me da ɗore, zai kusa mutuwa. Da ya kusa mutuwa sai kuma aka samu canji na uku. Uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum. Yanzu an halatta muku ku je ku kusanci mata da daddare, da an hana. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Alima Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. To sai aka ce wakulu wa sharabu, ku yi ta ci ku yi ta sha, ko kun yi bacci ko ba ku yi ba, ku yi ta ci ku yi ta sha kawai. Yanzu hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khaytil aswadi min al-fajri. Yanzu idan alfijir ne yake to damar cin ku da shan ku ta me ta kare. Amma da zaka cika kwanta kai bacci, bayan awa 2 ka cika sha kai kwanta kai bacci, ba matsala ko? Amma da to shine ya kafa akan na uku. To wannan shine tafsirin wa alal ladina yutiqunahu. Zubin farko da ko ka ci ka ciyar, ko ka yi azumi, ko ka yi azumi, ko kuma ka ci amma ka me ka ciyar. To wannan shine akatharul mufassirin suke kai. To sai tafsiri na biyu kuma aka ce wa alal ladina yutiqunahu, waɗanda suke za su yi da wahala. Sai Ibnu Abbas, Allah ya masa yadda, ya ce waɗanda suke ba za su iya ba shine tsoho, wanda kaga shi rashin lafiya wata cuta ce da ba a warkewa, ko rashin lafiya cuta ce da ba a me ba a warkewa. To shi wannan in azumi ya zo kar yayi azumi. Su ne alal wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, akan wanda ba za su iya ba saboda shekuka, ko mace ko namiji wanda ya kai shekarun tsufa. Wannan na biyu kenan, iyaka tsoho ko. To sai na uku, tafsir na uku, wa alal ladzina yutiquna, bayan tsoho sai suka shigar da duk wani wanda yake da cuta wacce ba ta warke, har da irin su chronic ulcer ɗin nan, ulcer chronic wanda ba ta warkewa, balantana a ce kai zaka shiga fa'iddatun min ayyamin ukhar, ba ranar warkewa dama ko. To sannan kuma sai aka riskar da alhamil, mai ciki, da kuma mai bayan mai ciki, da kuma walmurdi, da mai shayarwa. Wannan kuma mai ciki da mai shayarwa dama an yi saɓani. Wasu suka ce ta ciyar ba sai ta rama ba, ita ma tana cikin wa'alal ladina yatiquna fidyatun ta'amu miskin, kawai ta ciyar da miskini, ta ciyar ba sai ta. Daga cikin salaf ma an samu wannan yadda suka ba da wannan fatawar, da mai ciki da mai shayarwa ta ci ba sai ta rama ba. Wasu suka ce a'a, ta ci ta rama kawai. Wasu suka ce a'a, ta ci ta ciyar kuma ta rama. Abin nawa kenan? To amma wanda ya fi zama a hawaɗu, mai ciki, in ta haifa cikin, in cikin ne ya hana ta, abin da ya hana ta yin azumi yana kawuwa ko baya kawuwa? Ba ciki ba ne? Akwai sanda zai matsa. Rashin lafiya da aka ce ya sha, in rashin lafiyar ya warke, ai ce aka yi fa'iddatun min ayyamin ukhra. Matafiyi in ya sha, in ya dawo ya zaman gida, ya tsinci kansa ba a halin tafiya ba, ba mani in ya kau ba. Mai ciki ita ma mani in ya kau, ta haifa cikin ta gama komai, in ta rama ta shiga cikin fa'iddatun min ayyamin ukhra, ta rama a wasu kwanukan da batta da lafiya saboda ciki, rashin lafiyar ya kau, ta rama. Haka mai shayarwa, sanda ta gama shayarwar Sai ta me? Sai ta rama. Kaga in ta shiga can ta fi shiga cikin me? A hawadu, ko ba haka bane? Amma idan aka ce ta wa alal ladina yutiqunahu, dama mafi tafsirin guda biyun, ko dai a farkon sha'anin azumi, ko a'a da zancen tsoho kawai ake. Su dai dama ko a ina ne jona sa aka dama tafsirin da aka yi, ko dai da tsoho kawai ake, wanda wannan ba shine mafi yawan masu tafsir suke kai ba. Suna maganan azumi a matakinsa na farko, almarhalatul ula, athaniya, athalitha. To a marhala ta farko ta azumi yanda abin ya gudana kenan. To sannan sai aka ce fidyatun ta'amu miskin, shi ya ciyar da fansa ta ciyar da miskini. To amma duk da haka sai shari'a ta ce wanda aka bashi wannan damar, famanta shi mai wanda zai fidiya na tsawa mai miskin din, ai kaddara ma ya akuluhu fi yaumi, ya bai miskini gwargwadon abin da miskini zai ci a wannan wunin. Kaga sai ya hada masa gwargwadon abin da zai ci ya koshi. Wa huwa muddu, mudd shine muddi min galibi qutil balad, na daga galibin abincin wannan garin, ko kuma a ce a'a sa'i 2, tunda muddu kaga sai ka sa muddu guda huɗu zai kai wannan sa'i, kowanne rana kowanne rana haka zai ciyar. To amma fa wannan kuma an ba su zaɓi ne, mukhayyarin baina saumi bil mashaqqa wal iftar wal fidya ma al qada. Wato an ba su zaɓi tsakanin azumi, idan sun yi za su sha wahala, sai su ci abinci amma su ba da fidiya tare da me? Tare da qada'i. Kaga shi ma yanda malam ya faɗa, mai ciki kenan da mai shayarwa, yadda shi ma Sheikh Malam Abubakar Mahmud Gumi ya tafi, ya ce su wa'annan ko dai su yi, an ba su zaɓi, mukhayyari na an ba su zaɓi. Wani irin zaɓi aka ba su? Baina as-sawmi bil mashaqqa wal iftar wal fidya ma al qada. Ko dai sa iya yin azumin sa amma suna shan wahala, da wahala suke azumin, sa iya ya karɓa azumi ne amma bil mashaqqa, ko ku a'a su ba da fidiya. Wannan fidiyar da za su bayar sakamakon mai al-iftar, su ci abincin su, kar su yi azumi da mashakka, su ci abinci. Amma in suka ci abinci za su ba da me? Za su ba da fidiya. Bayan sun ba da fidiya ma'al qada, kuma su rama azumi. Kaga shi ya ɗauki ma duka, ya ɗauki fa'iddatun min ayyamin ukar, kuma me da fidiya. To masu wannan fatawar su kuma abin da suka ce, kai marid, rashin lafiyar jikinka ne ya janyo kaci, shi yasa aka ce ka yi qada'i kawai. Ita kuma wannan rashin lafiyar ba na jikinta bane, sababin wani ne, jariri da yake cikinta ya ja mata rashin lafiyar. Ko ku a'a sababin wani ne da yake tsotsanta, lafiyar ta kalau, tsotso ne, in aka tsotse aka tsotse za ta sha wahala. Kaga sai ta ƙara cin wani abincin mai tsotson zai sami mai. Kaga kenan abin ba daga ita bane asali, daga wani ne. To sai aka ce in ta yi fidiya na daga wani ne, qada'i kuma ita ɗin da bata ci ba. Kaga shi sai ya ɗauki abin ƙwaya nawa ma? Ƙwaya biyu. Amma idan ka ɗauka duka marasa lafiya ne suka yi qada'i, to da kuma wacce ruwaya ta Ibn Abbas, wanda akwai al-Mulakhas al-Fiqhi na Dr. Fauzan, shi ma ya zaɓi fatawar Ibn Abbas na me? Kawai ta ciyar, ba sai ta yi azumi ba, ba sai ta yi ramuwa ba, kawai iyaka me? Fidiya ɗin kawai. Ya fatawa ce ta salaf, da ɗaya daga cikin salaf, Ibn Abbas, yana na al-Mulakhas al-Fiqhi, ta ciyar kawai banda ramuwar ba, amma ba nassi ne qat'i ba. Kuma tun a wancan lokacin ma a tsakaninsu an samu wannan ikhtilaf. To kaga sai ka ɗauki abin da yake a hawa ɗin. Kaga malam ya game duk biyun ma, ya ce shi kenan ko dai ta yi azumi da mashakka, ita mai ciki da murde, alhamil wal murde, ta yi asawm bil mashakka, ko a'a ta yi iftar, ta ci abinci amma ta ba da fidiya da qada. To amma shari'ar musulunci dai kullum al mashakka tajlibu taysira, ka'ida ce babba, tana cikin alqawaidul kulliyya ash-shar'iyya al-islamiyya. Al mashaqqatu tajlibu taysira, wahala tana janyo wa mutum sauƙi a shari'a. Sannan almaisuru la yasqutu bil ma'sur, abinda yake za a iya samun sa da sauƙi, sauƙi ta cikin sauƙi za a iya samun sa, to wannan wanda za a iya samu da sauƙi din baya faɗuwa sakamakon wanda shi kuma ya tsananta ba ka iya samu ba. Haka yake. To duk da haka Allah ta'ala sai ya ce faman tadawwa khairan fa huwa khairul la. Kaga nan bi ziyadati saw ghairul fardi, wato wanda yayi tatawwa khairan, yayi nafila ta alkhairi na wani azumi na nafila wanda ba na farilla ba, ba wanda Allah ya wajabta masa akai ba, yayi wani azumi na daga azumomin nafila irin wanda ake ko ayyamul bid ko kuma wani azumi wanda yake na sunna ne, to fa huwa khairul la. Wannan tadawu'in, wannan nafilar da yayi alkhairi ne gare shi, wani kari ne. Amma wa anta sumu khairul lakum, ku yi dai azumi shi yafi muku alkhairi fiye da a ce kun sha a matakin farkon nan. A matakin farko wanda za ka iya sha ka ciyar ko da lafiyar ka kalau kafin a zo canji na biyu, ko kuma za ka iya azumi, to ka yi azumin shi ya fi muku alkhairi in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun sani, ai annahu khairul lakum faf'aluhu, sai ku aikata haka, ku yi azumin shi ya fi muku fiye da a ce kun sha azumi kun ciyar. Wa amma alladhina la yastati'una as-sawma albatta, amma idan wanda ba sa ikon azumi har abada, saboda me? Likibirin, saboda girman su, aw maradin la yurja bur'uhu, ko wata rashin lafiya wanda ba a fatan warkewarta, ba a ganin, ba a tsammanin za ta warke, to fala sabila lahum lis-sawmi, wannan ba ta farki, ba wata hanya da za su iya azumi. Wayun dabu, sannan kuma su an fi so ma fi haqqihim, a cikin haƙƙinsu an fi so su yi alfidiya faqat, su yi fidiya ɗin nan kawai, su yi fidiya. To insha Allah za mu tsaya a nan, za mu shiga kuma aya ta gaba cikin falalar watan Ramadan da kuma wani sabon hukunci. To wannan dai yana gwada a azumin watan Ramadan wajibi ne ga nassi na Alkur'ani, sannan kuma ga wasu sauƙi da suka zo na fuskacin shari'a. Wannan kuma zai ƙara gwada mana a habbuddini ilallah alhanafiyatu samha, mafi soyuwar addini a gun Allah shine Hanafiya a cikin tauhidi. An karkata ga barin shirka gaba ɗaya, an fuskanci tauhidi as-samha, mai sauƙi a cikin hukunce hukuncen shari'a. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.